Today we are going to learn three words in English. Yau za mu koya kalmomi guda uku a Turanci. Firstly, na farko, come, zo. Secondly, na biyu, see shine gani. Thirdly, na uku, speak shine magana. Come, see, speak. Zo, gani, magana. How to put them in sentence? Yadda za ka sanya su a cikin jumla. Firstly, come shine zo. Please come to my house. Dan Allah ka zo gidana. Idan kana so ka ce ma mace dan Allah ki zo gidana, sai ka ce please come to my house. Dan Allah ki zo gidana. Haka zalika idan kana so ka ce ma namiji dan Allah ka zo gidana, shi ɗin ma da ka ce please come to my house. Ba wani canji. Duka iri ɗaya da ka yi amfani da shi. Secondly, na biyu, kalma ta see, kalma na see. Yadda za ka sanya shi a cikin jumla: I see a bird on the tree. I see a bird on the tree. Na gan tsuntsu a kan bishiya. Na gan tsuntsu a kan bishiya. Speak, kalma ta magana. Speak, kalma ta magana. He speaks English very well. He speaks English very well. Gaskiya yana Turanci mai kyau. Yana magana Turanci mai kyau. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo, ka taya mu liking wannan bidiyo, ka following wannan page ɗin. Sa'an nan kuma ka taya mu sharing wannan bidiyo saboda 'yan uwa su ga irin bidiyon da kake gani. Ni ɗan uwa Aliyu Rilwanu. Wannan shine Zauren Mu Koyi Turanci. Sai mu sake haɗuwa a karatu na gaba. Na bar mu lafiya.